Sa gaba da kiyayya da mutum sharri ka mai ƙazafi idan kawai kuna da bambanci a cikin harka ta addini. Wannan na iya jawo kai ka jefa kanka a cikin hatsarin da baka taɓa tunani ba. Rashin sanin kotu ne da rashin sanin addini. Domin kaga asali da a ce malami ne da ya san addini, da zai kalli maganganun na malam a mahanga ta addini ga cewa ya cancanta ta da kai baya ko bai cancanta ta da kai baya. Sunana Barista Ishaq Adam Ishaq Gama. A to ai mu yadda muke kallon wannan al'amari, wannan wani abu ne wanda wato bai shafi aƙida ko addini ko dambarun da muke yi da su ba. Abu ne da ya shafi rayuwarsa shi a karan kansa. Kuma wannan magana kaga yanzu tana hannun kotu kamar yadda nake ji a media. To in har da gaske ne tana hannun kotu, kaga sai a jira kotu ta bi dokokinta da ka'idojinta. In ta same shi da laifi ta hukunta shi, kaga shi ya jawo kansa. An kuma ta same shi da laifi ba ta wanke shi, to kaga wannan wani abu ne wanda shari'a ta yi, ba mu ne za mu yi ba. Kawai dai abin da zan faɗa shine duk lokacin da wani abu ya haɗa ka da mutum, ka zama kana da adalci, karka sa gaba da kiyayya ka mutum sharri ka mai kazafi idan kawai kuna da bambanci a cikin harka ta addini. Wannan na iya jawo kai ka jefa kanka a cikin hatsarin da baka taɓa tunani ba. Wannan dai shine abin da zan faɗa.
A kwanakin baya ya yi ta ikirarin cewar zai kai ɓangaren gwamnati ƙara kotu akan Malam Lawan Triumph. Ya kake kallon nagartar wancan furucinsa da ya yi a wancan lokaci alakantawa da wannan zargi shi kuma da ake masa a gaban kotu?
Bayan na farko rashin sanin kotu ne da rashin sanin addini. Domin kaga asali da a ce malami ne da ya san addini, da zai kalli maganganun na malam a mahanga ta addini ga cewa ya cancanta ta da kai baya ko bai cancanta ta da kai baya. To wannan yasa sai ya yi amfani da rashin sani da kuma son zuciya yake ganin zai yin wani abu, ko ba kan malamin kaɗai ya fara ba. Akwai malamin Farfesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, saboda ya karanta wani hadisi shi ma ya kai shi ƙara, ya kai Dr. Abdullahi ƙara, to sannan ga malam Lawan. Mu dai fatan mu shine idan yana da gaskiya Allah madaukakin sarki ya fitar da shi, in ko baya da gaskiya shari'a ta yi aiki a kansa, to Allah ya sa wannan aikin da shari'a ta yi a kansa ya gane, ya shiryu, ya daidaita, ya bi hanya ta daidai. Wannan shine abin da zan ci.
Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa?
Karka sa gaba da kiyayya ka mutum sharri ka mai kazafi idan kawai kuna da bambanci a cikin harka ta addini. Wannan na iya jawo kai ka jefa kanka a cikin hatsarin da baka taɓa tunani ba. Rashin sanin kotu ne da rashin sanin addini. Domin kaga asali da a ce malami ne da ya san addini, da zai kalli maganganun na malam a mahanga ta addini ga cewa ya cancanta ta da kai baya ko bai cancanta ta da kai baya. Sunana Barista Ishaq Adam Ishaq Gama. A to ai mu yadda muke kallon wannan al'amari, wannan wani abu ne wanda wato bai shafi aƙida ko addini ko dambarun da muke yi da su ba. Abu ne da ya shafi rayuwarsa shi a karan kansa. Kuma wannan magana kaga yanzu tana hannun kotu kamar yadda nake ji a media. To in har da gaske ne tana hannun kotu, kaga sai a jira kotu ta bi dokokinta da ka'idojinta. In ta same shi da laifi ta hukunta shi, kaga shi ya jawo kansa. An kuma ta same shi da laifi ba ta wanke shi, to kaga wannan wani abu ne wanda shari'a ta yi, ba mu ne za mu yi ba. Kawai dai abin da zan faɗa shine duk lokacin da wani abu ya haɗa ka da mutum, ka zama kana da adalci, karka sa gaba da kiyayya ka mutum sharri ka mai kazafi idan kawai kuna da bambanci a cikin harka ta addini. Wannan na iya jawo kai ka jefa kanka a cikin hatsarin da baka taɓa tunani ba. Wannan dai shine abin da zan faɗa.
A kwanakin baya ya yi ta ikirarin cewar zai kai ɓangaren gwamnati ƙara kotu akan Malam Lawan Triumph. Ya kake kallon nagartar wancan furucinsa da ya yi a wancan lokaci alakantawa da wannan zargi shi kuma da ake masa a gaban kotu?
Bayan na farko rashin sanin kotu ne da rashin sanin addini. Domin kaga asali da a ce malami ne da ya san addini, da zai kalli maganganun na malam a mahanga ta addini ga cewa ya cancanta ta da kai baya ko bai cancanta ta da kai baya. To wannan yasa sai ya yi amfani da rashin sani da kuma son zuciya yake ganin zai yin wani abu, ko ba kan malamin kaɗai ya fara ba. Akwai malamin Farfesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, saboda ya karanta wani hadisi shi ma ya kai shi ƙara, ya kai Dr. Abdullahi ƙara, to sannan ga malam Lawan. Mu dai fatan mu shine idan yana da gaskiya Allah madaukakin sarki ya fitar da shi, in ko baya da gaskiya shari'a ta yi aiki a kansa, to Allah ya sa wannan aikin da shari'a ta yi a kansa ya gane, ya shiryu, ya daidaita, ya bi hanya ta daidai. Wannan shine abin da zan ci.
Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta.